Waɗansu ababen bauta in suna gurin su suna ganin ‘yancinsu da irin fahimtar addininsu, sai dai ya zamana a ce su kaɗai suke jagoranci, su ba za su bi ba sai dai a bi su, ba wanda ya isa ya yi wani motsi sai ƙarƙashin su. Dalilin wai an ba wa almajiran Shehu Tijjani, 'yan Tijjaniya a Najeriya ba, an ba su fili su yi masallaci a cikin makarantar ATBU. Wani bawahabi ya garnaƙaƙin bawahabi ya fito ya ce ya ajiye limancin. Dalilin kawai an ba wa 'yan Tijjaniya dama su gina masallaci, ya ce ya ajiye limancinsa. Wanda in ma kawai a bi shi ya zamana ba wani ɗan Tijjaniya bai isa ba, ɗan Ƙadiriya bai isa ba, ɗan Shi'a bai isa ba, kowa sai dai ya bi shi, in ma in ba haka ba kuma ya ajiye limancin. Kai ka ce ajiye limancin san ya ajiye limancin daga yau an ce an bar sallah ko an bar ibada. Ku duba irin wannan ƙiyayya da zunzurutun gaba da yake tsakaninsu da al'umman manzon Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku duba irin wannan gaba ya uwa. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ƙiyayyar da suka faɗa a baki ne kawai. Wannan ƙiyayyar da ake gwadawa masoya manzon Allah, almajiran Shehu Tijjani, ƙiyayya ce kawai iya na fatar baki yanzu ya faɗa. Amma wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da kirazan su suke ɓoyewa, ina rantse muku da Allah ba ƙaramin ƙiyayya ba ne. Ƙiyayyar da Wahabiyya.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, a wannan safiya mai albarka, ba don komi ba sai don abin da ya shafi tsokaci da tunasar da 'yan uwa akan abin da ya shafi addininmu na musulunci. Zan ɗan yi gajeren wato tsokaci da kuma gajeren saƙo ga abin da ke faruwa a cikin kwanakin nan a kan abin da ya shafi jami'a ta ATBU, wato Abubakar Tafawa Balewa University da take cikin nan wato garin Bauchi. Kusan za mu ga a kwanan nan musamman su 'yan ɗarika Tijjaniya, wai wanda ake ce musu malamai a ciki, suna ta fitowa suna ta ɓaɓatu, suna hauka, suna hayaniya sabila da zalunci da aka yi, aka ɗauki fili aka ba su a cikin jami'an nan su gina masallaci. Alhalin cikin wannan jami'an babu wani wato ba wata ƙungiya da take da wani masallaci nata mallakan kanta a cikin wannan makarantar, babu shi. Ba wani masallaci a cikin jami'an Abubakar Tafawa Balewa mallakan wata ƙungiya ko wasu gungun jama'a, babu shi. Shi yasa muka kira abin da aka yi zalunci ne. A ɗauki fili a ba wa 'yan ɗarika Tijjaniya su gina masallaci a cikin jami'a, lallai wannan zalunci ne. Kuma wannan buɗe ƙofa ce ta ɓarna, buɗe ƙofa ce wanda Allah ya shi ya san wani irin ɓarna za ta haifar. Yawwa, da haka yanzu muna jiran hukumar ita wannan jami'a mu gani, shin sauran ƙungiyoyi da suke cikin addini, ai da suke cikin makarantan, da ma waɗanda ba sa ƙungiya, shin su ma za ta yanki fili ta ba su su gina masallaci ko ba za ta yanka ba? To muna jira. Abu na farko, wato saƙonni na zai ƙunshi abubuwa kamar haka. Na farko, gajeren saƙo ga su ‘yan uwa ahlus sunna wal jama'a. Kusan su wa'annan ‘yan bidi'a, musamman su ‘yan ɗarika Tijjaniya, in dai kana dangana kanka da sunna, kana ce kai ahlus sunna ne, to wallahi tallahi ba za su taɓa barinka ba. Idan ka ga san barka, to lokacin su yi maganinka bai yi ba ne, ko kuma ba su samu dama a kanka ba ne. Amma wallahi idan suka samu dama a kanka, wallahi sai sun caja maka, Sai sun walakanta ka, sai sun maka sharri, sai sun ci mutuncinka. Shi yasa lokacin da aka zo aka yi wa Dr. Idris rahimahullah, Allah ya ji shi, Allah ya rahamshe shi. Lokacin da aka yi wa Dr. Idris sharri, ‘yan bid'a suka masa sharri, suka masa cune da gwamnati, suka sa aka kama shi aka walakanta shi. Akwai wasu wanda suna ga Ahlus sunna wal jama'a ai bakin shi ne ya jawo masa, ai kaza shi ne ya jawo masa, menene ya jawo masa. Alhalin ba haka ba ne lamarin. In dai kai Ahlus sunna wal jama'a ne, kaga mutanen nan ba su cutar da kai ba, kuma da gaske sunnan kake yi, zaka soki ɗarikansu, zaka soki shehunansu, to wallahi lokaci ne bai yi ba. Dama ne ba su samu ba, amma idan suka samu dama a kanka, wallahi tallahi sai sun cutar da kai, sai sun wato walakantar da kai. Da haka lokaci a cikin su ire-iren wa'annan malama akwai wanda suna ga ai malam dan zafin sa ne. Har ma wasu suna cewa ai shi ya kasance ya taba wannan, ya yi faɗa da wannan gwamna kaza, ya yi faɗa da wannan gwamna kaza, wannan gwamna kaza bai bar shi ba, mu ma bai bar mu ba ƙananan ɗalibai, menene menene. To yanzu a kwanakin nan shi mai wancan maganan gashi a kwanakin nan shi ma abin da ya faru da shi kenan. Kusan yanzu kullum sun kafa hujja, sai sun kafa sifika sun zage shi, sun ci mutuncinsa a cikin wa'annan kwanakin. To shin shi ma bai yayi faɗa da gwamnoni ne ko yayi faɗa da kowa da kowa ne? Ashe mu gane su wa'annan yan bid'a, in dai kana nasabta kanka zuwa ga sunna, wallahi sun yaƙe ka, sai sun ci mutuncinka, sai sun sa an ɗaure ka, in suka samu dama akan kai sun kashe ka. Da haka ina kira ga 'yan uwan Ahlus sunna wal jama'a, kada wani ɗan bid'a wai kaga ya ci nasara ko kuma ya samu wani dama ya walakanta wani Ahlus sunna, wai ka ji daɗi, ka ji ai an maka wani aiki wanda kai dama kana jin haushin shi wannan malamin, ko kana ga ai dama yanzu gwamnati ne za ta iya maganin shi, ta mana maganin shi za mu huta, ko yan bidiya su ne za kana jin hakan, kana irin wannan tunanin, to lallai kai tunani irin na wauta da hauka. Kai ma a kwana a tashi ran sai ya faɗo kanka. To yanzu abin da muke gani kenan. Bayan wancan abin da ya faru da Dr. Idris, ana ga shi kaɗai ne, aka tafi Kano, aka yi wa Sheikh Lawan Triumph, aka je nan, aka haka aka ringa zagawa, suna makirci, suna sharri. Da haka dai sako ga Ahlus sunna wal jama'a, kada ka taba tunanin wani dan bid'a wai dan yayi sharri wani Ahlus da ke limanci a cikin wannan masallacin. Da farko kafin mu shiga ba su ansoshi akan wannan, mu sani ita jami'a ba a gina ta ko aka samar da ita don wata aƙida guda ɗaya ba. Jami'a ba a samar da ita don wata aƙida guda ɗaya ba. A jami'a an yi ta na kowa da kowa, ɗan ƙasa ne. Har wanda bayi da addini a tsarin Najeriya yana da daman ya je ya shiga jami'a. Har mai bautan duwatsu da gumaka a tsarin Najeriya yana da daman ya je ya shiga jami'a. Da haka mu sani farko ba wai zancen aƙida ba, a addini ma ba a ajiye wata jami'a don addini ba, ballantana aƙida. Duk wani abin da kaga an sa a kowace jami'a, misali wani an bashi limanci, wani an bashi kaza a cikin wannan jami'an, to za ka samu an bashi ne ta hanyar an ga ya dace a bashi. In ma zaunar da su aka yi aka musu interview, in ma takaddunsu aka duba aka ba su wannan limanci. Da haka duk waɗanda kuke cewa wai mutum biyar suna limanci a cikin ATBU ba ɗan ɗarika ko ɗaya, sai ku gaya mana ɗaya wanda wata ƙungiya ce ta kai shi, sai ku gaya mana.